An ɗaura auren Barau Jibrin da Maryam Nasir Ado Bayero. Rahama Sa'idu ta kira ruwa bayan ta ba wa ƙanwarta iPhone 14. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ɗaura auren Maryam Nasir Ado Bayero da kuma Jibrin Barau, ɗan gidan Sanata Barau. Wanda a halin yanzu fa wannan biki an gudanar da shi ne a babban birnin tarayya ta Abuja. Inda wannan biki dai ya samu halartar manya-manyan ƙasar nan, kama daga gwamnonin jam'iyyar APC da kuma gwamnoni da ma da ba na APC ba. Sanatocin APC da ma sauran sanatoci da sauran manya-manyan ƙasar nan, 'yan kasuwa, babu wanda bai halarci wannan biki ba. Wanda uwa uba ma uban ƙasa gaba ɗaya, Baba Bola Ahmed Tinubu, ya halarci wannan biki, inda aka ɗaura aure tare da shi a babbar masallacin Abuja. Wanda hakan ne ya jawo maganganu a shafukan sada zumunta na fatan alkhairi, inda ake ta tura musu saƙonnin congratulations kan Allah ya ba su zaman lafiya da kuma sauran abubuwa dai. To, sai dai kuma ta wani ɓangare mutane da dama sun ce yanzu dai kawai an maida abun ya koma ƙwarya tafi ƙwarya. A zamanin da dai ana ganin 'ya'yan talakawa na auren 'ya'yan masu kuɗi shekara 30 da ya gabata, amma yanzu fa abun ya koma na who is who. To, masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon yadda bikin ya kasance, kama daga ɗaurin aure har izuwa gundina. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana following da subscribe.
Thank you. Thank you. Just
Da koma ta sarki ta kira ni. Wai ta takwas ta kusa suna jiran.
Baba, Baba kai bango ne, Baba kai jigo ne, Baba kai madafata ne, kai matafiyata ne.
If I could choose, I choose you all over again. To be. Such a lovely man. He is a father, a proud one at that. Please.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Rahama Sa'idu fa ta kira wa kanta jangwangwan bayan da ta bawa ƙanwarta iPhone 14 Pro. Rahama Sa'idu dai ta kira ruwan ne bayan da ta wallafa wani faifan bidiyo a shafinta na TikTok, inda ta ce za ta yi wa ƙanwarta surprise, wato za ta bata mamaki. Ina ta bayyana daman ƙanwarta ta ce tana buƙatar ta bata kyautan iPhone 14 Pro a matsayin goron cika shekara ta, wato goron birthday kenan.
Wanda haka ne ta kai ta kawo Rahama Sa'idu ta fito ta bayyana wa duniya saboda a taya su murna. To sai dai kuma abin ya koma akasin haka, bai zama taya murna ba, sai ya zamo taya zagi. Inda mutane da dama suka dinga yi wa Rahama Sa'idu maganganu na banza kan cewa a ina take samun kuɗi da har za ta iya kyautar wayar da ta haura miliyan 1. Da sauran wasu maganganu ne da mutane suka yi ta yi dai daban-daban wanda sai dai kawai kun gani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mini following da subscribe.
Hey guys, Wasila ta ce in siya mata waya as birthday gift, 12 Pro Max. So look at 14 na siya mata. Bari mu ga reaction ɗinta. Bata san na siya mata, bari mu ga reaction ɗinta. Wasila! Wasila wa! China. Ba ki ji? Ga shegiya. To kin san kowace iri ce? Kin san kowace iri ce?
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai ji cewa an ɗaura auren Barau Jibrin da Maryam Nasiru Ado Bayero a Abuja, inda wannan biki da ya samu halartar manya-manyan 'yan APC kama daga gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu da kuma uwa uba uban ƙasa wato Baba Bola Tinubu, shi ma ya samu ziyartar wannan biki. Wanda hakan ne ta tabbatar da cewa fa har yanzu ana kan ƙwarya tafi ƙwaryan nan, domin kuwa an yi auren 'yar Kwankwaso a watan da ya gabata, yanzu kuma an yi auren 'yar Sanata Barau da Maryam Nasiru Ado Bayero, sai kuma shi ma Kwankwason ya aurar da 'yarsa wa ɗan gidan Ɗahiru Mangal. Kana daga nan kuma kun ji cewa Rahama Sa'idu ta kira ruwa inda ta ba wa ƙanwarta kyautar iPhone 14 Pro, wanda a halin yanzu dai jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan lamari, kan aina take samun kuɗi take wannan kyauta. To sai dai wasu kuma suna ganin kamar bai kamata a zo ana irin waɗannan maganganu a shafukan sada zumunta ba, saboda kowa shi mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana following, liking da kuma subscribe da kuma alaman ƙararrawa. Na gode.